Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna tare daga 360 Event Center, inda makarantar Sabil Academy ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar Malam Sani Maje ta shirya gagarumin walimar saukar Alƙur'ani mai girma. Taron ya samu halartar dubban iyaye, malamai, 'yan uwa da sauran baƙi domin shaida wannan rana mai cike da albarka da farin ciki.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى.
كفرهم عند ربهم إلا مقتا، ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙayatar da mahalarta taron shi ne yadda ɗaliban makarantar suka gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma cikin murya mai daɗi, nutsuwa da ƙwarewa. Karatun ya nuna irin horo da kulawar da suke samu daga malamansu, tare da nuna muhimmancin koyar da yara Alƙur'ani tun suna ƙanana. Mahalarta taron sun saurari karatun cikin nutsuwa, yayin da aka riƙa jin kalaman yabawa daga ko'ina cikin filin taron. Bayan kammala karatun ɗaliban, wasu daga cikin iyayen yara sun bayyana farin cikinsu bisa irin ci gaba da suka gani a wajen 'ya'yansu.
Wato ina matuƙar farin ciki da wannan walima da Allah ya kawo mu. Muna fata Allah ya sanya albarka a cikin karatun yaran gabaki ɗayansu tare da mu da su. Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Allah Ubangiji ya riƙar musu da karatunsu. Allah Ubangiji ya riƙar musu. Allah ya sanya albarka. Mun gode ƙwarai da gaske. Iyaye kuma muna gargaɗin su da cewa da Allah a ƙara kula mana da karatuttukan yara. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Shugaban makaranta kuma Allah Ubangiji ya saka masa da gidan aljanna. Allah ya masa tukuici da aljanna firdausi. Allah ya ji ƙan mahaifansa. Allah ya raya masa zuri'a, ya sa su zama hafizan Alƙur'ani. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi akhyari wa sallama tasliman kaseera, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. A madadin iyayen yara wannan ɗalibai da suke Huffaz, zan yi magana da yawun duka iyayen yara. Gaskiya babu abin da za mu ce wa Malam Sani Maje sai Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya ɗauki 'ya'yanmu 'ya'yansa, ba wai ɗalibai kawai ba. Iyakacin tsakaninmu da shi sai dai mu mashi addu'a Allah ya raba shi da mahaifan shi lafiya. Allah Ubangiji ya duba zuri'arsa ya yi musu albarka. Mu kuma Allah ya ba mu ƙwarin gwiwar zamantakewa da muke tare da shi. Gaskiya zuwan shi cikin estate ɗinmu ba ƙaramin alkhairi ba ne. Daman ana son wanda jama'a za su amfana da shi. Gaskiya muna amfana da Malam Sani Maje ta kowane angle. Kawai dai jawabin da zan ce, jama'a, don Allah a yi masa addu'a.
Bayan kammala karatun Alƙur'ani mai girma, an ci gaba da walima cikin annashuwa, inda iyaye, malamai, baƙi suka ci, suka sha tare da nuna farin cikinsu. An yi amfani da wannan dama wajen ƙara danƙon zumunci tsakanin iyaye da makarantar, tare da yin addu'o'in Allah ya albarkaci ɗaliban, malamai da iyaye baki ɗaya. Shugaban makarantar Malam Sani Maje ya bayyana cewa manufar makarantar ita ce gina yara masu ilimi, tarbiyya da riƙon Alƙur'ani mai girma, tare da haɗa ilimin addini da na zamani domin su zama abin alfahari ga iyayensu da al'umma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ganin damarsa ne, da isarsa ne, da ikonsa ne wannan abun ya kasance. Abu na biyu, ina godiya ga iyayena. Musamman wajibi ne duk lokacin da irin wannan abin ya zo, Kullum muna yi wa iyayenmu addu'a kamar yadda Allah ya ba mu umarnin kan cewa mu yi, ba za mu iya biyan su abin da suka yi mana ba. Amma dai duk abin da na ga ya faru, ina jingina nasarar da kan cewa tarbiyya da tsayuwa da suka yi a kanmu. Wannan iyaye, zan so ku ɗan bani kunnuwanku kaɗan. Misali da na ce matsala ta iyaye. Abin da na sani shine tun daga tashi na, daga shekara 3 da aka fara sani a makarantar Islamiyya. To daga wannan lokacin zuwa yanzu, godiya ga Allah, ba alfahari ba, ban taɓa fita daga fage na Islamiyya, in ma a ɗalibin da yake karantarwa a Islamiyya, in ma a malamin da yake karantarwa a Islamiyya, in ma kuma a wanda yake ba da shawarwari a harkar Islamiyya ba. Wannan ya biyo bayan cewa tun da na tashi mahaifana ba su taɓa bambanta min tsakanin ilimin addini da na boko akan wajibi ne. Yadda muka ɗau ilimin boko kan cewa ai idan an tashi dole ka je boko, ka sa wa kayanka, ‘ya'yanka kayan makaranta, ka yi musu uniform, ka ba su kuɗin tara, amma Islamiyya ba a kula ba. Ina alfahari da iyayena kan cewa ba su taɓa bani ƙofar ina yaro in fahimci kan cewa zan iya zuwa boko ba tare da na je makaranta addini ba. Wannan tarbiyya ita ta sa da na tashi sai ba na taɓa kallon ilimin addini a matsayin wani abu na biyu. A'a, ina kallo shine na farko, shine wajibi. Dole ne mutum ya yi karatun addini, in ba haka ba ba zai wanye da Allah lafiya ba. To idan an tambaye ka wannan kalmar ta cewa neman ilimi wajibi, ana nufin ilimin addini ko ilimin zamani? Dole ka ce ilimin addini. To da haka nake kira ga iyaye, dan Allah dan son Annabi, yadda kuka sa yaranku a wannan tafarki, muka biyo wannan tafarkin, har suka samu wannan matsayi na hadda daidai gwargwadon kowa matakin da Allah ya bashi. Dan Allah ku ƙarfafi yaran nan, ku sa su a gaba. Kada a ɗauka cewa Ƙur'ani wani abu ne da ake fara shi kuma a gama shi. Yaro ya zo ya yi zaman shekara, Allah ya azurta shi da hadda, ko ya azurta shi da izifi 40 ko 30 ko 10 ko 20, sai ka ce to bari ya koma ya tsindima boko, shikenan ya ba Alƙur'ani. Ya bayin Allah, yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankali na. Nakan ce ni ban ga wani abu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗauke hanzarinsa ga bawa akan ya tsaya ya karanta shi ba irin littafin Allah Alƙur'ani. Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana, alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Allah ya ce ya sani ba za mu iya ba wa Ƙur'ani haƙiƙanin haƙƙin da ya kamata mu bashi ba. Duk wannan abin da kuke ganin kuna effort, kun ɗauko yaranku kun kawo su, sun bar boko sun yi shekara, su yi karatu da safe, su yi da rana, su yi da daddare. Wallahi ba ma ba wa Alƙur'ani haƙiƙanin matsayi da haƙƙin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya so a bashi. Allah ya ce ya sani ba za mu iya ba, amma sai ya ce fataba alaikum. Allah ya ce ne muku afuwa akan haka. Afuwa, amma kuna da uzuri, sai ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. Mu karanta abin da ya sauƙaƙa na daga Alƙur'ani.
Haƙiƙa walimar saukar Alƙur'ani ta Sabil Academy ta kasance rana mai cike da farin ciki, albarka da godiya ga Allah, tare da nuna irin muhimmancin ilimin karatun Alƙur'ani gina kyakkyawar al'umma. Muna addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci wannan makaranta, ya ƙara wa makarantar hikima da basira, ya sanya ɗalibanta su zama masu riƙe da Alƙur'ani, kuma ya saka wa iyayen da suka ba da gudunmawa da mafificin alkhairi. Usman Muhammad, Freedom Radio.